Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a cikin sabon darasin namu. Yau zan koya yadda za ka caccanza rubutunka a chatting. Kuna chatting da mutum, za ka ga wani ya turo ma rubutu yana ta canzawa abin mamaki. So sai ku biyo mu. Da farko dai, kafin mu ci gaba da darasinmu, ina so ka san kalolin rubutun akwai su kala-kala. Akwai wanda ake yi kuna cikin chatting ɗin ma ka rubuta ba tare da wani application ko wani abu ba. Idan kana so ka rubutu italic, shine rubutu dan karkace, shine zaka taɓa wannan alamar a cikin keyboard ɗinka. Bayan ka taɓa, sai ka rubuta word ɗin da kake so ka rubuta, misali. So again, sai ƙara taɓa ta. Kana taɓa ta, za ka ga rubutun ya karkace. So kana sending, za ga rubutun ya je mai a karkace, shi ma zai kalla a haka. Sannan kuma idan kana so ya bold ne, rubutun ya fito babba, shine zaka taɓa star ɗin nan, sai ka rubuta abin da kake so ka rubuta. A sai ka rufe da star ɗin, sai kan sending, shi ma za ka ga ya yi bold. Sannan idan kana so idan ka yi rubutu ka ga layi ya ja a tsakiyar rubutun, shine za ka taɓa wannan alama, sai ka rubuta rubutun da kake so ka yi, misali. Sai shi ta baya ka rufe da wannan. Ka tabbatar in dai ka rubuta kana rufewa da ɗayan abu. Haka na yi muku ne don ku ga yadda rubutun suke. So bari in yi muku gab da gab domin ku haddace yaya abubuwan suke. Idan za ka yi italic, rubutun ka ya karkace, shine za ka taɓa wannan alamar, sai ka rubutun da kake so ka yi. Again, next ma sai ka rufe da wannan. To in dai ka haɗe ta bai ba da space ba, shine zai karkace. Shi ma in zai bold, ya ka taɓa wannan star, sai ka rubutu, amma ka tabbatar da star ɗin ko abin da aka rubuta ya haɗe da rubutun, shine zai baka. Wannan abin da na sa za ku ga ina yi muku don ka haddace yaya abubuwan suke. Inda na haddace za su yi kamar yadda na a sama ne. So sannan idan kana so ka delete ma na rubutu, shi ma ka rubuta abin da aka rubuta, shi ma sai ka rufe da wannan alamar, to shine zai yi ma. So abu na gaba shine kamar blue ko kuma sauran fonts ɗin, za ka je ka ɗauko application a Play Store. Za ka ɗauko application a Play Store mai suna Blue Word. Za ka yi searching ɗin Blue Word, sai ka ɗauko shi. So wannan na farkon shine, sai ka je ka ɗauko shi. Ni na riga na ɗauko. Bayan ka ɗauko, sai ka yi open ɗin shi. Bayan ka yi open, wannan shine design na rubutun da kake so ka tura wa mutum. Za ka ga za ka tura mishi ta WhatsApp ne, ko ta Facebook, ko ta Instagram, ko ta message normal, ko kuma wani rubutun kake so daban. To sai ka zaɓa da kanka. Kamar wannan blue ɗin nan, idan ka taɓa design ɗin rubutun da kake so, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, sai ka rubutun a nan, misali. To duk abin da ka rubuta ga a saman shi ma ya canza. To sai ka taɓa wannan alamar. Bayan ka taɓa wannan alamar, sai ka je ka zaɓi inda kake so ka tura, Facebook ne ko WhatsApp ko kuma wani abu. So kamar ni zan tura ta WhatsApp ne, ko kuma in WhatsApp ne ko Facebook, sai ka taɓa abin da kake so ka tura. In ta WhatsApp ne, sai ka taɓa WhatsApp. Bayan ka taɓa WhatsApp, sai ka nemo mutumin da kake so ka tura. Kamar wannan, ina so in tura wannan, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa send. Bayan ka taɓa send, shi ma nan sai ka taɓa send. To shi ma zai ga wannan blue ɗin. So again, in wani rubutun ne ma, again sai ka je kai back, sai ƙara zaɓar wani rubutun da kake so design ɗin shi a nan, sai ka taɓa kamar wannan. Bayan ka taɓa, sai ka rubuta, misali, ya kake, ya gida, ya al'amura, duk rubutun da kake so ka yi. To bayan ka rubuta, sai ka ƙara taɓa wannan alamar. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa WhatsApp ɗin ko kuma Facebook ɗin ko wani abu da kake so ka tura. Ka taɓa, sai ka taɓa nan kai sending. Bayan ka taɓa, sai ka ƙara yin sending again. To zai ga design ɗin. To shi wannan blue word shine zaka zaɓi duk wani design da kake so na rubutu ka tura mutum. Shine anan zaka zaɓa duk wani rubutu da gani anan, kana zaɓa sai ka yi abin da ne na baya. Misali, ka barin ƙari kamar wannan ma, sai ka taɓa nan, shi ma sai ka rubutun da kake so ka rubuta wa mutum ka tura mishi. To bayan ka rubuta, sai ka taɓa wannan alama. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa inda kake so ka tura, Facebook ko WhatsApp ko wani abu. So in WhatsApp ne, ka taɓa. Bayan ka taɓa WhatsApp, sai ka nemo sunan mutumin, sai ka taɓa again. Bayan ka taɓa sunan shi, sai ka yi sending. Bayan ka yi sending, ana ma ƙara yin sending. To zai ga duk wani rubutu da kai, zai ga kana ta bahi mamaki, kana ta rubuta rubutu kala kala. So wannan ta haka ne zaka caccanza chatting ɗinka, ka caccanza rubutu. Bayan kuna chatting da mutum, zai ta mamakin ta ake kake canzawa. So kada ku manta ku subscribe, sannan ku share, ku like.